Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
A barka da yamma kowa da kowa, barka da yamma Dr. Nike. To a yau ni ɗan adam ne da na zo nake jawabi a gabanka, kuma ina magana ne akan wato humanity. Wato Dr. Nike, tambaya na shi.
Ka ɗan gaya mana sunanka saboda tsarin da muke a nan kenan.
Amma da Allah kar ku tambayi addini na. To Dr. Nike, tun da dai kai an riga an haife ka a cikin addini wato na musulunci, shi sa kake ganin ka gamsu da tsarin kuma ba wani. A wato kuma saboda wannan dalilin shi yasa nake ga wato a koyaushe kake ta tallata shi. To da a ce misali an haife ka ne wato a cikin wani addini na daban, to da ina ga a yau wa'azin da zaka dinga yi zai kasance ne a wannan addinin ko na wato Hinduism. To ni a ganina hakan da kake wani tsari ne na nuna wariya da bambanci da kuma tsana. Domin kai a gurinka kana ganin wato addininka da tsarin addinin da yanayinsa da kuma manufofinsa kana ga yafi na kowane addini. Shi sa ma kake kallo ma addinai kamar su Sikhism su ko da su Arya Samaj da kuma sauran addinai daban a matsayin wato ba su da wani fa'ida, kuma har kana cewa YouTube wato suna fifita su. A to ni a fahimta ta, abin da ya kamata mu fi mai da hankali a kai shine mu tattauna wannan addini na humanity, ba wai kawai a zauna a nan ana ta tsalle-tsallen maganganu ba. A ban san me zaka ci a kai ba.
To dan uwa yayi tambaya mai kyau, ya ce wai dun an haife ni wato a cikin addini na musulunci. Ya ce saboda wannan dalilin ne ma nake tallata Islam. Ya ce yana tsammani da addinin Hindu aka haife ni da yanzu Hinduism nake tallatawa. Ya ce akwai ma wasu addinai kamar Arya Samaj da Sikhism nakan ɗan ba su wato kima. Amma ina ta tsalle-tsalle, ya kamata ne in yi magana akan babban abu wato. Ka yi tambaya mai kyau kuma ɗan uwa na yarda da magana, saboda har na kai shekara 19 a rayuwana ni musulmi ne saboda kawai babana musulmi ne. To amma ka sani bayan shekara 19 nan da na fara karance-karance akan sauran addinai zuwa matsayina na yanzu, to ni musulmi ne a ra'ayin kaina. Kuma ina tabbatar maka in har zaka nuna min wani addini, ko ma kuwa wani irin addini ne, in har ya fi musulunci, to ina shirye in karɓi wannan addinin a yau, yau ɗin nan.
A to ni yanzu gashi na ce kawai kowa yi addinin wato humanity.
Dan uwa, bari in karasa bayani na. Zan iso ma nan da amsan. To ina gaya ma, ko ma waye in zai tabbatar mun wato a hankalce a kuma kimiyyance da hujjoji, na kuma bincika na samu wannan addinin ya fi Islam, to ina shirye in karɓe shi. To kai ka zo kana ta maganar humanity, waye ya rubuta wannan addini na humanity? Shin Mahatma Gandhi ne ya rubuta? Na ce waye rubuta? Ka san da cewa musulmi ba zai taɓa zama cikakken musulmi ba sai ya zama cikakke mai kyawun humanity.
A to duk haka ai sauran addinai suke faɗa, haka sauran addinai suke.
Ka bari in kammala amsa na.
A to ina jin ka.
Ka zo ka saurari amsa na ne ko kuma ka zo ka yi jawabi ne akan ra'ayinka?
A so nake kana faɗa ina faɗa saboda mu samu kyakkyawan fahimta.
Amma ka san nan ba filin muƙabala ba ne.
Ai ni ma ban ce haka ba.
To abin da ya kamata shine ka saurari amsa na, bayan na gama bayani sai ka faɗi ra'ayi.
Na gani.
Na fi so ka saurari amsa na da kyau saboda ka fahimce ni, amma in baka fahimta na kana katse ni ba za ka fahimta ba. Akwai abu na Mubarak yana yawo a kanka, ba za ka fahimta ba. Lokacin da ka karanta dogon tambayanka, shin na katse ka?
Eh to mu ci gaba kawai.
Na ce na katse?
A'a, san baka katse ni ba, amma da Allah dai mu ci gaba kawai.
Zama fa kai ka rubuta tambayanka ka zo nan kana karantawa. To idan ina baka amsa kamata yayi ka saurara.
A to ina saurarawa, ba damuwa.
To na ce me yasa kake so ka dinga katse ni?
A to da Allah ka yi haƙuri ka ci gaba, amma dai a mun adalci in za a bani amsa na.
In ka nutsu ka saurari amsa na za ka fahimta, in ba haka ba sama da mutane 100,000 da suke nan za su fahimta, kai baka fahimta ba. Ka gane ni kuma ka san likita ne fa. Mutum baya iya fahimtar abubuwa biyu daban-daban a lokaci guda. Ka saurari amsan, bayan amsan kana da magana ba damuwa. Mataki na farko da na fara lura da kai shine ka ce za ka yi magana akan addinin humanity, kar kuma a tambayi addini.
Sai kuma ka sake cewa kana so a bi addinin humanity. Da fari ma kenan kana kunyan wato ka bayyana addinin da kake bi.
To yanzu ka zo kana magana akan addinin humanity, bari in tambaye ka, waye rubuta littafin addinin humanity? Akwai littafi ne? To na ce akwai dokoki rubutattu na addinin humanity? Ina gaya maka ba musulmin da zai kasance musulmi na gari sai ya zama mai good humanity. Kuma ina gaya ma ba kowane addini ba ne ya faɗi haka. Ina baka haƙuri akan haka, baka karanta sauran addinan ba. Ni kuma na san zan iya jawabi, zan iya maka jawabi har a littafin ku na Beda, zan yanko maka aya daga littafin Hindu, zan yanko maka daga Bible wanda suka saba ma wannan humanity. Ba na zo in kushe kowane addini ba. Kaga kai baka karanci sauran addinan ba, ina baka shawari kar ka dinga faɗan magana abin da baka sani ba, saboda mu Qur'ani ya ce muna fasalu ahlul zikri in kuntum la ta'lamun.
Suratul Nahl sura 16 aya na 43, Suratul Anbiya sura 21 aya na. To kaga kai ba ɗalibin karantar addinai bane, dan Allah ka daina magana akan abin da baka sani ba. Ni zan iya yanko maka duka ayoyin in gaya maka ayan Bible da ta saba mai. To yanzu na kalubalance ka, ka ciro min aya ɗaya daga cikin Qur'ani ko koyarwar Annabi guda ɗaya wanda ya saba ma humanity. To ka daina ce mun duk addinai maganar su daidai akan humanity, saboda iliminka yana da karanci sosai. To abin da nake so ka fahimta, wato akan maganar humanity, matsayin da kake yanzu ba wai ana maganan ka shiga makaranta bane, ko kuma a ce wai ana maganan ka kammala karatu bane. Ana maka magana ka kai mataki na kololo, saboda Islam yana nufin mataki na kololo. To ka gane Islam a sama yake, humanity na cikinsa ne. To ba musulmin da zai zama na ƙwarai sai ya zama wato musulmi mai cikakken humanity. Na ce maka na kalubalance ka, ka gaya min koyarwa guda ɗaya na musulunci da ya saba ma humanity. To kaga tunda baka karanta Islam ba, ba za ka san dalilai da ya sa Islam ya gindaya wasu sharuɗa da yake dokokin addini. To kai a iya matsayin tunaninka sai ka ce ya saba ma humanity, kamar likita ne ya maka allura sai ka ce likita yana cakkana, amma ka san cakkan alluran zai maka amfani. Ko ka ce likita ya tsaga tumbina zai mun tiyata, to wannan tiyatan ai yana so ya ceto rayuwanka ne. To kaga likita ya san amfani haka, kai baka sani. To kaga a duniyan nan komai wato mataki mataki ne. Humanity yana da kyau, amma ka sani Islam na sama da humanity. Islam kuwa ya fi shi ne saboda a cikin Islam ma ake koyar humanity. To dangane da tambayan da ka yi akan ina gabatar da Islam, ka ce wai wato ina yin haka ne saboda an haife ni a family Muslim. To ina gaya maka, ina kalubalantanka, inda wani zai nuna mu wani addini, ni na karanci addinai daban-daban, saboda haka na sani. Kuma a iya sani na da fahimta na, Islam shine yafi kowane cancanta. Idan ka duba a hankalce ko a kimiyyance, Islam kawai shine addinin da yake da mafita ma mutanen duniya. Kuma Allah ya faɗa a suran Ali Imran sura na 3 aya na 19.
Inna ad-dina inda Allah al-Islam.
Addinin kawai da yake karɓaɓɓe a gurin Allah wato shine addinin Islam. To kuma in baka sani baka sani. Wannan takaddama kama mai rauni ne. Shin ka san cewa mu musulmai sama da manya-manyan malamai guda 30 da muke da a ɓangarori daban-daban na wannan duniyan, sama da kashi 10 ba a addinin musulunci aka haife su ba? Na ce shin ka san hakan? To yanzu ban san ko me zaka ce akan hakan ba. Na ce maka a manyan malaman duniya kashi 30, kashi 10 ba musulmai ba. Na ce maka ba a cikin musulunci aka haife su ba, ka san haka?
A to amma dai ka san wato yanayi na rayuwa.
Ni na maka tambaya, na ce ka san da hakan ko baka sani ba? Ba musu baka bani. To ku biyo mu domin jin ƙarashin wannan tattaunawa tsakanin Dr. Zakir Naik da wani wanda yake addinin humanity a tashar kuma tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.